Bismillahirrahmanirrahim. Abu kashi na Na'im, wannan mutumin shine abar tambayar mu na farko, menene alaƙarsa da Imran?
Bai barin bakin ciki ma a zuciya samu mai kawarwa.
Kai, abin tambayar shine yaushe ma ya shigo rayuwarsa da ba mu sani ba tun farko? Mu dai iya sanin mu Imran bai cika abokansa barkatai ba. Annur ne kawai muka sani, bayan shi kuma babu wani. Dole ya zama cikin zargin mu. Cikin gamsuwa da bayananta, Na'im ya ɗaga kai ya ce, insha Allahu za a kula da komai yadda ya kamata. In Allah ya yarda ba za a samu matsala ba. Allah ya yarda, cewar cikin al'ajabi. Nan dai ya fice ya wuce sashensa, ita ma ta shige ɗaki don kwanciya. Nasirin da tana jin su idon ta bata yi bacci ba. Ganin shigowar Umma ya saka ta rufe ido kamar mai bacci. Washe gari tun safar Imran ya tashi ya rasa mai mama kansa, yana al'ajabi menene dalilin da yasa inda yana gaban Musaddiq baya iya yi masa musu, yana bashi abu zai karɓa ya harba. Anya lafiya kuwa? Shi kaɗai yake ta tunani haka yayi wanka ya shirya. Sannan ya wuce family house. Ɓangaren Umma ya fara zuwa. A bayan gaisuwa ta yi ta masa nasiha da hannuka mai sanda akan yanayin rayuwa. Jiya duk ta ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa kamar ya san abin da yake aikatawa. Haka ɗau ta gama yi masa faɗa sannan ya tashi ya fice. To cikin Nasirin yana ta girma kullum, cikin damuwa kuma take. Idan aka ce rama da baƙi, Nasirin ba wadda bata yi ba. Cikinta yanzu haka watansa 7 cif cif, ya fito sosai ya yi. Umma da kanta ta ce ta shirya suke su sayi kayan baby. Ita bar Basma ta zaɓi wanda take so. Duk Abba ne ya ba da kuɗin. Yau yayi Na'im baya nan, don haka direba ne ya kai su. Wani sabon tangamemen plaza suka je, direba ya yi fakin, su kuma suka shiga ciki. Kwandunan kwasan kaya suka ɗiba, nan suka shiga mopping na ja ba gani. Ita ɗau Nasirin har yau zuciyarta tsinkewa take, ta rasa dalilin wannan abin. Suna cikin ɗaukar kaya suka ji hayaniya. Mutum biyar ne ƙatti majiya ƙarfi suka shigo cikin plaza, gaba ɗayansu bindiga ce a hannayensu, duk fuskarsu a rufe take. Cikin ƙaton murya ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kar wanda ya yi motsi cikin ku, ba wajen ku muka zo ba. Idan ba haka ba zan ɗauke mutum ƙwaƙwalwa da harsashin cikin bindigar nan." Kowa jikinsa rawa yake, musamman Nasirin da take da masifar tsoro. Basma kuma kwandon hannunta ta sunkuyo ta ajiye, duk da kuwa tana tsoron su, amma bata jin cikin duniyar nan akwai wanda zai mata barazana da na akwai ta da taurin kai. Ganin ƙaton cikin nasu ya yiwo wajen Nasirin ya sa ta yadda kwandon da ke hannunta, tana salati a tare tana kuka. Ga cikin jikinta kuwa in banda karkara ba abin da yake. Cikin ƙaton muryarsa ya ce, "Wuce mu je, kar na ɗauke kanki da harsashin nan." Jikinta kamar ana kaɗa mata mazari ta kama hanyar fita daga filazan tana kuka ga ƙaton ciki. Da sauri Basma ta sha gabanta sannan ta ce, "Malam, ina kuma za ku kai ta ne? To wai me ta yi muku?" Ko kallon inda take bai yi ba mutum ya sake cewa, "Nasirin, bindiga ake ta." Nan ya ji fitsari yana ƙoƙarin ƙwace mata. A tsawa ta yi ta ci gaba da tafiya har suka fito daga filazan. Da sauri Basma ta biyo tana faɗin, "Malam, wai lafiya? Kana ganin mace da ciki amma kake saka mata bindiga. Irin wannan wai me ma ta yi maka? Dalla ka rabu da ita." Ta yi magana cikin ƙarfin zuciya don ko kaɗan bindigarsa bata tsorata ta ba. Kamar ba da shi take ba, don haka ta juya gabas da yamma, kudu da arewa. Kaf cikin harabar plazan sai motoci kamar ba a taɓa yin ruwan jama'a ba. Tana ƙoƙarin sake yin magana ta uku ne ya ɗaga hannu ya zabga mata wani gigitaccen mari sai da ta faɗi ƙasa. Sannan ya sa hijabin Nasirin ya saka ta cikin ƙatuwar mota da suka da shi suka ja abinsu. Cikin ƙarfin hali kuwa Basma ta tashi, bakinta sai fitar jini yake, amma tashin hankalinta na tafiya da Nasirin ne ba marin da ya yi mata ba. Da tana cikin hankalinta wannan marin da ya yi mata sai ta je asibiti an duba mata kunne, amma ina, hankalinta ya yi wajen Nasirin. Cikin sauri ta motar da gudu, amma ina, sun fice daga harabar plaza. Wani kururuwa ta daka tana kiran Nasirin. Nan fa ta ga ruwan jama'a kamar koro su ake. Wasu daga motar su ma suke fitowa, da alama ɓuya suka yi da suka ga 'yan ta'adda, har da direban gida kuwa. Da sauri ya fito daga mota yana ƙoƙarin kiran Imran. Yana ɗagawa ya sanar da shi komai sannan ya iso wajen. Basma da ke ta rizgar kuka yana faɗin, "Ki yi haƙuri Basma, zo mu wuce gida." Ina, ko kallon shi bata yi ba sai kuka da take haikan kamar ranta zai fice. Juyin duniya direba ya akan Basma ta zo su tafi, amma ta ƙi, kuka kawai take. Sai ma neman waje da ta yi ya zauna a rana a harabar plazan tana kuka tana kiran Nasirin. Minti 15 ya yi yawa sai ga Imran yana zuwa cikin tashin hankali. Ya tambayi ba'asi, nan direba ya kora masa bayani. Hankali sai mummunan tashi. Juyawa ya ga Basma da ke zaune tana sharar ƙwalla. Matsowa ya kama kafaɗunta ya miƙar da ita tsaye. Cikin kuka ta ce, "Yaya sun tafi da Nasirin." Sai kuka take, yaya ga ƙaton ciki. Cikin danne tashi zuciya ya ce, "Ki yi shiru, insha Allah za a ganta." Hannunta ya kama ya kai tare bakin mota ya saka ta, sannan ya shiga ja motar sai gida. Nasirin kuwa Tunda suka ja motar, wani a cikinsu ya ciro hankici ya danna mata a hanci. Nan take ƙwaƙwalwarta ta dishashe, komai ta daina ganewa. Kai tsaye gidan da Musaddiq ya umarce su da su kai da suka kai ta. Ɗaki ne ƙato a cikin gidan aka kai Nasirin, a nan suka kwantar kan makeken bed ɗin da ke ɗaki. Tsawon awa 3 Nasirin ta ɗauka tana wannan baccin. A gigice ta farka, cikin tana mata wani azababben ciwo. A hankali ta tashi ta zauna a kan bed ɗin tana ƙarewa komai kallo. Nan fa abubuwan da suka faru suka fara dawo mata. Kuka kawai ta fashe da shi tana salati da murƙususu saboda yadda cikinta ke mata ciwo. Har ƙarfe 9 sannan bacci ya awon gaba da ita, kuma ƙarfe 11 daidai Musaddiq ya iso gidan. Har cikin ɗakin da aka kai Nasirin ya shiga, tana kwance ga tulelen ciki a gaba sai bacci take. A kanta ya tsaya yana ƙarewa halittar ta kallo, sannan ya ɗan lashe baki. Ba don cikin da ke jikin yarinyar nan ba da yau zai yi abin da ya ga dama, amma ba zai yi hakan ba. Zai mata abin da zai ɓullo da haihuwar cikin sati nan, idan ta haihu ya kashe ɗan sannan ya sadu da ita ko za ta rasu ne kuwa. Fita ya samu wadda dai suka ɗauko Nasirin ɗin ya ce ku ba ta abinci, a ba ta ruwa, a ba ta duk wani abun buƙata, zuwa safiya zan dawo. Da yasa suka amsa sannan suka sa kai suka fice. Imran suna koma gida, kafin ya gama fakin Basma ta shige gida da gudu tana kiran Umma. Cikin tashin hankali duk suka miƙe, Umma, Ammi da Ummi. Cikin matsanancin kiɗima Umma ta kama kafaɗar Basma tana faɗin, ke lafiya, ina Nasirin ɗin? Basma dai sai kuka kawai take cikin ɓacin rai. Ummi ta ce ke don uwa ki ina Nasirin ɗin, ana tambaye ki kina ji. Kafin ta yi magana Imran ya shigo shi ma cikin matsanancin damuwa. Zama ya a ƙasa kawai ya miƙe ƙafofinsa ya ciro waya. Cikin tsawa Ummi ta ce baka ji tambayar da aka yi muku ba ne? Ummi ki yi haƙuri, an sace Nasirin. Cewar Imran hawaye na zubo masa dan ya kasa dannewa, ji yake zuciyarsa kamar za ta halbo daga ƙirjinsa. Zuciyar shi na bugawa da sauri da sauri. What? Cewar Ummi tana zaro ido. Ummi kam komawa kawai kujera ta yi ta zauna tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Umma ita ma komawa kawai ta yi kujera ta zauna. Ummi ne cikin ƙarfin hali ta ce garin yaya, ga Basma babu Nasirin, me ya faru ne? Ɗaiɗai lokacin da aka daga kiran da Imran yake yi, cikin tashin hankali yake furta hello Mudassir, kana ina ne? Daga can ɓangaren Mudassir ya furta ina station. Ok, kana ji na? Nan ya zayyane wa Mudassir komai da ya faru sannan ya ce a tsananta bincike, yana zuwa. Su Umma da ke sauraron sa sai salatu suke, gaba ɗayansu sun fara kuka, musamman Ammi da take jin wani ɓangare na jikinta na mata sanyi, domin ɗauke Nasirin kamar ɗauke zuciyarta ce baki ɗaya. Ya ɗaya tilo da take da shi. Allah ya tsayar mata, kuma yanzu ita ma tana fuskantar irin waɗannan abubuwa, gashi ma an ɗauke ta cancak ta tafi. Kuka sosai take tsakanin ɗa da mahaifi. Kafin ka ce mai sai ga Abba da Baba sun iso. Direba ne ya kira su yake sanar da su abin da ya faru. Nan fuska ya cirko cirko, kowa kansa ya gama ɗaurewa. Kowane addu'a ke bakin Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Suna zaune sai ga Musaddiq sun iso mota guda. Inspector Mudassir har cikin gidan ya shigo, kasancewarsa abokin Imran tun a makaranta. Don ma shi Imran ɗin baya wani ɗaukar abota da muhimmanci, shi yasa Anwar ne kawai abokinsa kud da kud. A falo Umma ya same su, matan kam sun ci kuka har sun bawa uku lada. Mazan ne dai ido kam yayi jazir saboda damuwa da zuciya da ke cin su. Kowa tunani da yaya yarinyar nan take ƙarfe 8 na dare babu Nasirin, babu labarinta. Gaisuwarsa kawai suka amsa sannan Inspector Mudassir ya fara jerin masu tambayoyi. Basma na gefe tana amsawa. Kai yau hatta abin da ke faruwa tsakanin Imran da Nasirin sai da aka faɗi. Kai tsaye tunanin Mudassir ya tafi can kan cewa duk wanda ya haɗa bom na farko shine yake son haɗa wannan, kuma duk wannan ɗin ma yake da tashi. Tabbas yana buƙatar tsaida hakan kafin komai ya tabbata. Cikin ba su ƙwarin gwiwa ya ce insha Allah komai zai tafi daidai da za a ganta, yanzun nan za mu fara aiki kuma babu abin da zai gagara, komai zai tafi yadda ake so insha Allah. Cikin kuka Basma ta ce yanzu Nasirin a hannunsa za ta kwana, kun gansu kuwa baƙaƙe ƙatti masu jajayen idanu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kwantar da hankalinki sista, ku ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai tafi yadda ake so, babu abin da za su yi mata da izinin Allah. Gaba ɗaya suka amsa da Allah ya sa. Ya amsa. Imran da idonsa suka yi jajir ya kasa magana, har saso inda Nasirin kawai take, wa ya ɗauke ta, me yasa ya ɗauke ta? Inspector Mudassir ya miƙe yana ƙoƙarin fita, wayar Imran da ke ajiye gefe ta hau ƙara. Har zai fita kuma ya tsaya ganin Imran bayi da niyyar ɗauka ya sa Mudassir faɗin ɗauki mana. A hankali ya sa hannunsa ya ɗau wayar. Musaddiq aka rubuta, don haka ya saka a kunne. Kana ina ne kam tun jiya shiru, cewar Musaddiq daga can ɓangaren. Ina nan fa, akwai wata 'yar matsala ne shi yasa. Me ya faru kuma? Musaddiq ya tambaya yana danna dariyar da ke niyyar kubce masa. Nasirin aka sace.
What? Cewar Musaddiq a rikice kamar gaske. Nasirin kuma garin yaya, yaushe hakan ya faru? Duk yayi tambayar a jere. Ɗazu ne, sun je shopping da yamma. Ayya, Allah ya bayyana ta. To amin, cewar Imran yana tsinkewar. Dawowa Musaddiq ya yi sannan ya ce, ban gane ba Imran, wani Musaddiq ne? Musaddiq dai da ka sani shine. You mean Musaddiq Ismail? Mudassir ya yi tambayar yana zaro ido. Eh, shi fa. To yaushe kuka haɗu? Me kuma haɗin ka da Musaddiq? Yanzu duk abin da ya faru a baya bai ishe ka ba? Annan kuma Musaddiq? Kafin Imran ya yi magana Umma ta ce, waye shi? Dama baki na tambaya ba, cewar Umma tana haɗa rai. Musaddiq ya ce, Umma, wallahi Musaddiq ɗan iska ne. Tare muka yi jami'a da shi, ba shi da abokan gaba a makaranta sama da Imran. Kasancewar su duka suna da ilimi sosai, sai ya zamana suna gogawa. Duk sanda za a yi wani abu a makaranta sai ya zama Imran yakan zo farko, Musaddiq ya biyo shi a na two. Wannan dalilin yasa Musaddiq ya tsani Imran sosai. Shi kuma Imran da ke da kyakkyawar zuciya yake, sai baya ɗaukan abin da muhimmanci. Ni kaina iya sani na tarko-tarkon da Musaddiq ya haɗa Imran ba su da adadi, amma ba wanda ya yi tasiri kamar sharri da ya so masa shi da wata yarinya a makaranta. Muna shekaran ƙarshe. Ashe shi da yarinyar suka haɗa baki. Ta ja Imran akan ya taimake ta, ashe sharri suka haɗa masa. Da ƙyar Allah ya tsaida abin, daga ƙarshe aka gano gaskiyar lamarin. Sosai Musaddiq ya ji kunya amma bai daddara ba. Har muka bar jami'an tsanan Imran akwai ta a cikin zuciyar Musaddiq. Shi ko Imran yakan manta da hakan, kullum yana cikin masa dariya. Ya manta idan mutum ya ce ya tsane ka, to baya son ka ne har abada. Haka ya koma garin su kasancewarsa ba ɗan nan ba. Iya abin da na sani ke tsakanin su kenan, amma bayan nan ban san komai ba, kuma ban san ya alaƙa ta zo ta ƙara shiga tsakanin su ba. Rana tsaka har in ji haɗuwa suke ma yana tambayar su yaushe za su haɗu. Musaddiq ya ƙarasa magana yana kallon Imran. Kowa shiru yayi a ɗakin. Umma ta ce, haka ne? Eh, haka ne Umma, cewar Imran yana sunkuyar da kai. To ko shine yake baka ƙwayoyi kake sha? Umma ta yi tambayar tana ƙara haɗa rai. Dam dan haka Imran ya ji cikin kana ya aka yi Ummi ta sani? Tambayar ta zo kansa kenan. Cikin ko in kula Umma ta sake maimaita tambayar. Na ce ko shine yake baka ƙwayoyi kake sha? Sunkuyar da kansa ƙasa yayi, kunya na ɗawainiya da shi. A hankali ya girgiza kai alamar eh. Ka kyauta Imran, ba yanzu ba ne lokacin yi maka faɗa domin bani da wannan damar a yanzu. Allah ya ganar da kai, cewar Umma tana share mata ƙare masa kallo. Cikin dakiyar da dauriya irin na wannan tsohuwar ta kalli Mudassir sannan ta ce, a tsananta bincike akan Musaddiq, ban yarda da shi ba. Zuciyata bata aminta da shi ba. Insha Allah Ummi za a yi hakan, cewar Musaddiq yana miƙewa. Mudassir na fita suka shiga mota. Tunaninsa kaf yana kan Musaddiq, gaba ɗaya ya ɗaura alhakin ɓatan Nasirin a kansa. Baya tantama Musaddiq shi ya ɗauke Nasirin domin hatsabibi ne, ba shi da kyau. Kuma zai iya yin komai ganin ya lalata rayuwar Imran. Gidan Imran suka wuce kai tsaye, mai gadin ya samu dan yana dan masu wasu tambayoyi. Sosai mai gadin ya tsorata ganin 'yan sanda, amma sai ya dake saboda ya saba shiga irin wannan rikice-rikicen, ba damuwa ba ne. Tambayoyi Inspector Mudassir ya watsa masa sosai cikin ƙwarewar aiki. Menene dalilin da yasa ya bar wani ya shiga gida ba tare da izini daga wajen mai gidan ba? Shi ma cikin iya takun sai ya ce, ita matar gidan da kanta ta bani umarnin hakan, shi yasa na yi. To amma me yasa baka faɗi wa shi mai gidan ba? Mudassir ya sake watso masa tambaya. Saboda ta hana ni, ta ce babu buƙatar hakan domin zuwan shi sirri ne. Shi ma ya amsa wa Mudassir kai tsaye. Ya yi cewar Musaddiq yana kallon cikin idon mai gadi, sallar rashin gaskiya yake hangowa, amma ya tashi ya ce, ba komai, na gode sosai. Zuwa gaba zan sake neman ka idan buƙatar hakan ta taso. Na gode. Mai gadi ma ya ce, ni ma na gode sosai. Haka suka yi sallama. Mudassir na tafiya mai gadi ya kira Musaddiq ya faɗa mai police sun zo. Hankalin Musaddiq kwance ya ce, baka da matsala, ka iya takunka kawai shine. To ba damuwa ranka ya daɗe, ina godiya, cewar mai gadi Lawan. Musaddiq na ajiyewar ya ce wa na gefensa, ku je ku sace mai gadin gidan wancan matsiyacin ku kawo min shi nan don ba shi da taurin zuciyar da zai iya riƙe min sirrina. Yes sir, cewar bodyguard ɗin. Masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Piano on the beat.